Maganin ciwon mara, maganin ƙarfin gaban namiji, matsalar ciwon ciki, abun nan ciwon mara lokacin al'ada da kuma rikicewar al'ada da kuma ciwon mara ko wanda ya hana ɗaukar ciki da sauransu. To, tsaraba azumi rana ta huɗu. Yan uwa, muna tare da Babangida S Naira wanda kuka fi sani da suna likitan mata. Kamar yadda muka alƙawalla cewa kullum a wannan shekarar za mu kawo tsaraba da ta shafi maza da mata, duba da ƙorafe-ƙorafen da maza ke mana. To, kamar yadda kuka sani, masu buƙatar sayan magungunanmu na matsalolin maza ko na matsalolin mata, ko waɗanda ke buƙatar su ga yadda ake haɗa kalolin magunguna waɗanda muka ba da tun shekarun baya da kuma shawarwari da muke ba da, za su iya shiga YouTube channel ɗina mai suna Babangidan Likitan Mata TV, ko kuma su shiga Facebook Babangidan Likitan Mata ko Babangida S Naira Amir, ko su shiga TikTok S Naira Likitan Mata ko Babangida Likitan Mata. To, da farko bari in fara da maza. Dan uwa, kana son ƙarfin gaba da yanda za ka gamsar da iyalinka, abu ɗaya za ka yi, suna da yawa to amma wannan karo abu ɗaya na kawo mai sauƙi don a haɗa a ji daɗin mu'amalar auratayya. A nemi namijin goro, a yi blending ɗin shi, a yi blending ɗin shi sosai sosai. Aka yi blending ɗin shi, sannan sai a samo zuma mai kyau, mai kyau, wacce aka tabbatar mai kyau ce, sai a haɗa su a yi mixing ɗinsu. Dan uwa namiji, ka ringa sha safe da yamma so biyu a rana, in Allah ya yarda za ka samu ƙarfin gaba da ya gamsar da iyali. Mace mai fama da matsalar ciwon mara ko rikicewa al'ada, da farko a fara samu habbatu sauda, a ringa shan garinta da zuma, in Allah da za a dace. Ko kuma a nemo garafuni mai fitowa bayan gida. Garafuni aka nemo shi, sai a ringa jiƙa shi ana sha, ko kuma a mai da shi gari a ringa sha da madara ko da zuma. Sannan ne za a iya nemo ƙistul hindi, har ƙasashen Larabawa akwai ƙistul hindi, a rinka jiƙa shi ana shan ruwa ne so biyu a rana. Mace mai fama da ciwon mara sannan ko rikicewar al'ada. Sannan ana iya nemo albabunat, duk ƙasashen Larabawa akwai su. In kika ce ƙistul hindi ko albabunat, in aka nemo albabunat, shi kuma za a ringa tafasa shi ana shan shi da zuma. Yau albabunat kenan. Shi albabunat za a ringa sha ruwa, shi kuma ƙistul hindi za a ringa sha da ruwa. Dan Allah ku tura. To, yan uwa, ga wani new product da muke fitarwa daga kamfanin Babangida S Naira Likitan Mata, wato Bujen Kishakaf update, wani sabo ne. Kun san mun yi Bujen Kishakaf, mun inganta shi, an ƙara mishi abubuwa, an saita shi. Kun ga ga nan masu biɗar mu ta Facebook ko YouTube ko Instagram. Yawwa, ga nan. Wato wannan maganin ina da tabbacin duk macen da ta yi amfani da shi, kamar yadda kuka saba godewa, wannan karon ma za ku gode, za ku yaba, za kuma ku yi addu'o'in fatan alheri da nasara da kuka saba yi, saboda ina da garanti a kan shi. Abu ne muka haɗa wanda shekaru da yawa da muka fidda wancan, muna so mu fidda wannan, amma ba mu fidda shi ba sai da muka bari aka gwada, aka gwada, aka ƙara gwada, aka tabbatar da result mai kyau, ba za a ji kunya ba. Saboda haka wannan daraja ce ƙwarai da gaske, martaba ce, muruba ce. Ga sashi a
Laƙani 13, humrar daraja, humrar martaba, humrar muruba, humrar samun ɗaukaka da girma da samun soyayyar mutane, humrar hasken taurari, humrar da in mutum ko namiji ya shafa ta, kika shaƙi ƙamshinta a jikin shi, to sai ya sarrafa ki, balantana ke mace 'yar ƙwalisa. Wannan humra ko mace 'yar uwarki ta ji ƙamshinta a jikinki, za ta san kin fita daraja, girma, muruba, ɗaukaka da kuma martaba. Wannan humra ce ta gaske da ba wai humra ce normal haka nawa. Bayan an haɗa sinadaran, za a mata aiki, a mata addu'o'i. Kun san akwai azkar na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba su saba wa shari'a ba, wanda in mutum ya yi ya shafa, ko wuri ya je sai mugu ya tashi, wanda ta karya sihiri, kwarjini, hasken taurari, shiga zuciyar mutane. Ka je wuri na manyan mutane waɗanda suka fika komai, amma ka ga ba ta su ake ba, ta kai ake. Komai girman mutum, ko mai gida gare ko kuma harkar kasuwanci, za ka ga mutum. Bari in sa muku ainihin bidiyon da na mata.
Yar uwa, wannan humrar sirri mai suna Laƙani 13. Laƙani 13, ba wai namiji ba, mijinki ko saurayinki ko ‘yar uwarki mace ta ji ƙamshin wannan humra a jikinki, to sai ta ji soyayyarki da ƙaunarki a cikin ranta. Saboda ita Laƙani 13 wani sirri ne na ƙwarai aka haɗa, ga ƙamshi, iya ƙamshinta ake so
Abokin mu'amalar ka ya ji, in Allah ya yarda zuciyar shi ka saye ta ma, ka saye ta garanti, sai an gwada akan san ƙaran ƙwarai. Wannan humra garanti ne. Kamfanin Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Wannan humra ku gwada ta, ku gwada ta, ku gwada ta, za ku ba da labari. Wannan humrar ta wata amarya ma ce aka haɗa, yanzu muna kan haɗa kayanta. Akwai sabulu ma da aka haɗa mata. Akwai sabulu da sauran wasu abubuwa na nono da na hips.
Allah in ya kaddara za ka zamo abu, babu gaggawa. Ba wani mai fushi da hukuncin mai sama jallasewa. Amma su jahilai sun ki gane Allah ne gwanin baiwa.
To, ‘yan uwa, ga Sashi a Loko. Sashi a Loko, garin da aka duba tarihin Larabawan farko tun a baya. Kun san ba wani mutum mace wacce ta fi Balarabiya daraja wurin gyaran jiki. Su ne suke da asalin ni'ima da daɗi da abubuwa da yawa waɗanda matanmu na yanzu ba su da su. To sai muka duba tarihi na me suka fi lizimta, me suka fi amfani da su. To wato wannan abun aka yi aiki da shi aka sarrafa wannan garin mai suna Sashi a Loko. To wannan sirrin, tsakanin da Allah 'yar uwa, to za ki yi daraja yanda kika san Larabawan nan na farko. Saboda wannan an haɗa abubuwa sirrika da suka shafi tarihinsu na baya aka sarrafa wannan sirri na Sashi a Loko. Yana da matuƙar kyau, yana da inganci, yana da garanti. Masu sayan ɗaya da masu sari, kun ga yadda katam ɗin yake. Ga kuma na bujen ki shakaf da na faɗa muku. Kamfanin Babangida S Naira, likitan mata. Mun.